Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Zulaiha Abubakar ke fata kun yi lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi gargaɗin cewa manufofin yaƙin neman zaɓen jam'iyyu masu tsatsauran ra'ayin riƙau da na masu tsatsauran ra'ayin kawo sauyi na iya jefa ƙasar cikin yaƙin basasa. A wasu wato a Amurka, wasu kamfanonin waƙa sun maka wasu kamfanonin ƙirƙirarriyar basira biyu a kotu sakamakon zarginsu da karya dokokin haƙƙin mallaka. A Najeriya, ƙungiyar gwamnonin Arewa maso yammacin ƙasar da haɗin gwiwar hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya suna gudanar da taro kan yadda za a shawo kan matsalar tsaro da ta addabi jihohin. To ganin yadda al'ummar yankin ke cewa sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba, kowanne mataki shugabannin suke shirin ɗauka da al'umma za su amince da gaske suke a wannan karo?
Za mu ƙaru da shawarwari kawo ƙarshen matsalai ta hanyar bindigogi da kuma ta hanyar zaman lahiya da.
Akwai ma United Nations su ba da nasu shawarwari yadda da ikon Allah za mu samu kan wannan matsalar ke fuskanta arewa.
To har ila yau a Najeriya, rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta tsaurara tsaro a fadojin da sarakuna ke rikici da juna kan masarautar Kano, a daidai lokacin da makarraban gwamnatin jihar ke zargin 'yan sanda da rashin bin umarnin gwamna.
Mu jami'an 'yan sanda ne, aikin mu muke yi. Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya riga ya ba da jawabi akan wannan magana ga masarautu. Abu ne da yana kotu, wanda yana hannun kotu, ba hannun 'yan sanda yake ba.
To duka waɗannan na nan tafe bayan Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto labaran duniya. Ibrahim.
To madalla. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi gargaɗin cewa manufofin yaƙin neman zaɓen jam'iyyun masu tsatsauran ra'ayin riƙau da na masu tsatsauran ra'ayin kawo sauyi na iya haifar da abin da ya kira yaƙin basasa. Yayin da yake magana gabanin zaɓen zagayen farko na zaɓen majalisar dokokin Faransa da za a fara a ƙarshen wannan makon, ya ce ɓangarorin biyu na janyo rarrabuwar kawuna a tsakanin al'umma.
It's the first time the expression has been openly used in the campaign, a sign of how tense and dramatic.
Wakilin BBC ya ce wannan shine karon farko da ake amfani da wannan kalaman a yaƙin neman zaɓen bana, wanda hakan ke nuni da irin badakalar da ke tattare da zaɓen da ke gabatowa. Shugabar hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ta ce ƙananan yara a Sudan sun shiga tsaka mai wuya sakamakon matsalar yunwa da suke fuskanta, kamar kuma ƙasar ita ce tafi kowace yawan yara ƙanana da suka rasa matsugunansu a duniya. Catherine Russell ta shaida wa BBC gabanin wata ziyara da za ta kai ƙasar cewa yara kusan miliyan 4 ne ke fuskantar matsalar rashin abinci mai gina jiki, kuma miliyan 9 ba su samun isassun abinci akai-akai.
The reality is that people are suffering here and they shouldn't be. And the challenge for
Ta ce gaskiyar magana ita ce mutane na cikin wani mawuyacin hali, kuma kalubalen da hukumomi irin su UNICEF ke fuskanta shine samun damar shiga yankunan da za su samu baiwa mutanen agajin da suke buƙata. Manyan kamfanonin waƙa a Amurka guda uku sun maka wasu kamfanonin ƙirƙirar basira ta AI guda biyu a kotu bisa zargin su da keta dokokin haƙƙin mallaka. Kamfanonin Universal Music Group da Sony Music Entertainment da kuma Warner Records na neman kamfanonin Udio da Suno su biya su diyar dala 150,000 kan duk wata waƙa da suka kwaikwaya. Sun ce kamfanonin na satar ayyukan mawaka suna amfani da su wurin samun riba. Da labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Iyalan 'yan Isra'ila uku da Hamas ta garkuwa da su a watan Oktoba sun fitar da wani bidiyo da ke nuna yadda aka yi awon gaba da mutanen don nuna gazawar gwamnatin ƙasar na mayar da su gida. Bidiyon ya nuna yadda aka kama samarin, aka jefa su a cikin mota, aka tsere da su a guje. Sakin bidiyon na zuwa ne a daidai lokacin da aka sanar da mutuwar wani ɗan Isra'ila da aka yi garkuwa da shi. Kimanin mutane 120 ne dai Hamas da wasu ƙungiyoyi ke garkuwa da su a Gaza, kuma ana tunanin kashi ɗaya cikin uku sun mutu. An fara tattaunawar sulhu tsakanin gwamnatin Colombia da ɗaya daga cikin ƙungiyoyin 'yan tawayen ƙasar a Venezuela. Ƙungiyar Segunda Marquetalia mai kimanin mayaka 1,600 na ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙungiyar 'yan tawayen FARC Ivan Marquez, wanda ya taimaka wajen ƙulla yarjejeniyar sulhu tsakanin ƙungiyar ta FARC da gwamnatin Colombia a shekara ta 2016.
Ivan Marquez resumed the fighting in 2019 along with hundreds of
Wakilin BBC ya ce Ivan Marquez da wasu magoya bayansa daga ƙungiyar FARC sun koma fagen daga ne bayan sun zargi gwamnati da saba alkawuran da ta yi masu. Yanayin siyasar Colombia da ya sauya matuƙa tun bayan da aka rantsar da shugaba mai ra'ayin kawo sauyi Gustavo Petro shekara 2 da suka gabata. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Rasha ta ɗora alhakin harin da Ukraine ta kai Sevastopol da ke yankin Crimea akan Amurka. Harin na ranar Lahadi ya sanadin mutuwar mutane huɗu da suka hada da yara ƙanana, yayin da kusan mutane 150 suka samu muggan raunuka daga baraguzan makami mai linzami a kusa da wani tafki. Bilkisu Babangida na ɗauke da cikakken rahoton.
Ma'aikatar harkokin tsaron Rasha ta ce makamai masu linzamin da Ukraine ta yi amfani da su samfurin ATACMS ne da Amurka ta samar mata, tare da yin ikirarin cewa ƙwararrun Amurka ne suka sarrafa yadda za su yi aiki tare da taimakon tauraron ɗan adam ɗin Amurkar. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya kira harin a matsayin na rashin kan gado, kana ya zargi Amurka da hallaka ƙananan yaran Rasha, ya kuma jaddada kalaman da shugaba Vladimir Putin ya yi, wanda a baya-bayan nan ya lashe takobin kai hari akan ƙasashen da ke tallafawa Ukraine da makamai. Moscow ta ce buraguzan da suka zubo daga sama su suka haddasa mace-mace da jikkatar ranar Lahadi, bayan da makaman kariyarta ta sama suka kakkaɓo makamai masu linzami biyar ɗin da dakarun Ukraine suka harbo. Faifan bidiyon da aka yada a kafar talabijin ta ƙasar Rasha ya nuna matuƙar tashin hankali da rudani a yankin bakin tekun Uchkoyekba a yayin da mutane ke gujewa buraguzan da ke fadowa daga sama, kana ana ta jigilar wasu mutane da suka jikkata. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya jaddada ikirarin lokacin wata ganawa a birnin Minsk a ranar Litinin, yana mai cewa tsarin ba zai taɓa yiwuwa ba ba tare da sa hannun rundunar sojin Amurka ba da ya hada da ayyukan tauraron dan adam. A shekarar 2014 ne dai Moscow ta ƙwace tare da haɗewa da yankin Crimea na ƙasar Ukraine da ƙarfin soji, kuma ƙasashe kaɗan ne suka amince da hakan a matsayin yankin na Rasha. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da kare haƙƙin bil'adama a ƙasar Ukraine ta ce fararen hula akalla 10,000 ne suka mutu tun bayan mamayar Rasha a Ukraine ɗin a watan Fabrairun shekarar 2022. Amma a cewar hukumomin, tabbatattun alƙaluman ka iya zarta haka.
To a gaishe da Bilkisu Babangida. Daga Rasha za mu je Najeriya, inda aka buɗe wani taro kan sha'anin zaman lafiya da tsaro da inganta ayyukan haɗin gwiwa don samar da wani tsari mai ɗorewa da kuma shawo kan taɓarɓarewar tsaro da ya ta'azzara a yankin arewa maso yamma. Ƙungiyar gwamnonin yankin da haɗin gwiwar hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNDP su ne suka shirya taron, inda gwamnonin yankin bakwai da sauran masu ruwa da tsaki kan tsaro suke halarta. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana daga Katsina.
Taron na kwana 2 na inganta tsaron yankin arewa maso yammacin Najeriya da ke gudana a jihar Katsina, ana tattaunawa ne don samun haɗin gwiwar gwamnatocin yankin don tsare al'umma da sana'o'i. Gwamnoni bakwai da suka hada da na Katsina da Kano da Zamfara da Jigawa da Kaduna da Kebbi da kuma Sokoto ne ke halartar taron. Malam Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina, shine shugaban ƙungiyar gwamnonin yankin, ya shaida mun cewa matsalar tsaro abu ne da ya taso yake neman murƙushe kowa, don haka suke ƙoƙarin haɗa kai su magance.
To muka ga ya dace a matsayinmu na shugabanni mu haɗa kawunanmu mu zo mu yi wannan taron na masu ruwa da tsaki, kowa ya faɗa mana irin basirar shi da tunanin shi da ka'idar shi da fahimtar shi, domin mu ga yadda za mu yi mu kawo ƙarshen wannan matsalar da izinin Allah.
Katsina tana kan gaba wajen wannan matsala ta tsaro. Me za ku yi a wannan karan na daban domin a kawo ƙarshen matsalar?
Har yanzu ba mu kai ƙarshen wannan taron ba. Idan muka kai ƙarshen taron za mu ƙaru da shawarwari wanda za mu ɗora daga bisa shawarwari da kuma abubuwan da muke yi dama a ƙasa. Amma dai ina ganin babban matsalar ita ce mai ƙoƙari mu fahimci matsalar sosai da abin da ya haddasa ta da kuma yadda za mu yi mu kawo ƙarshen matsalar da ta hanyar bindigogi da kuma ta hanyar zaman lahiya da ƙoƙarin yadda za a yi a daidaita da al'amuran.
Ministan tsaro da babban sufetan 'yan sanda da sauran gaggan masu ruwa da tsaki a sha'anin tsaro sun halarci taron, inda aka gabatar da jawabai daban-daban na ƙarfafa gwiwa tare da kiran kada a gajiya.
A fito da kyawawan tunani da basira da dabarun da za su kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta dabaibaye jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal Dare, jiharsa na cikin waɗanda matsalar tsaron ta yi kamari.
Mu gwamnoni guda bakwai. Abu ne wanda muka sani cewa muna fuskantar matsaloli na tsaro da ɗaukar fansa da makamantansu. Muka ga cewa ya kamata mu haɗa wannan taro wanda ke da hannu da ruwa da tsaki a ciki don mu ga wace hanyoyi ne za mu iya bi don ba da gudunmawa da kuma kawo ƙarshen wannan matsala da muke fuskanta a arewa.
Me za ku yi na daban a wannan karan? An sha irin waɗannan taruka.
Eto yanzu kamar yadda ka sani, ba wai mu kaɗai gwamnoni ba ne ba. Akwai jami'an tsaro, akwai ma United Nation wanda muna kyauta zaton sun saba da irin wannan matsaloli a ƙasashe daban-daban, kuma za a tattauna su ba da nasu shawarwari yadda da ikon Allah za mu samu cikan wannan matsaloli ke fuskanta arewa.
A gobe ne kuma za a shiga fagen tattaunawa da ƙwararru da gwamnonin, inda ake fatan fitar da wani daftari kan yadda za a tunkari matsalar gadan-gadan. Hukumar Raya Ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda da haɗin gwiwarta ne aka shirya taron, ta jaddada cewa idan aka haɗa kai aka yaƙi matsalar tsaro, to Najeriya za ta gyaru, kuma idan ta gyaru to sauran ɓangarorin Afirka ma sun gyaru. Jihar Katsina dai da sauran jihohin yankin suna fama da matsalar tsaro, musamman ta 'yan fashin daji waɗanda ke kai hare-hare garuruwa da ƙauyuka, baya ga satar mutane don neman kuɗin fansa da kuma sace dukiyoyin mazauna yankin. Cikin watan Afrilun shekarar nan ce gwamnonin yankin arewa maso yammacin Najeriya suka halarci wani taro a Amurka kan matsalar tsaro, inda gwamnonin suka ce sun samu bayanan sirrin tsaron jihohinsu. Kuma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, wanda shine mai masaukin baki, ya ce za su haɗa bayanan da suka tattauna a wannan taron da wanda suka samo a Amurka wuri guda su samar da gagarumar mafita ta dindindin. Zaharuddin Lawan, BBC Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To har ila yau daga Najeriya, rundunar 'yan sandan Abuja ta ce ta kama wasu mutane huɗu da take zargi da hannu a kisan wani babban hafsan soji wanda ya ritaya a gidansa da ke birnin. Rundunar ta ce tana kuma neman wasu ƙarin mutane biyu da take zargi da lamarin. Hakan na zuwa ne yayin da babban birnin na Najeriya ke ci gaba da fuskantar rashin tsaro da ya haɗa da sace-sacen mutane domin karɓar kuɗin fansa. Ga rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana.
A yau ne 'yan sandan na Abuja, babban birnin Najeriya, suka yi holan mutane huɗu da ake zargi da kisan Brigadier Janar Uwem Odokore. Shekarun waɗanda ake zargi sun kama ne daga mai shekara 28 zuwa 47 a duniya. SP Josephine Adeh ita ce kakakin rundunar 'yan sandan birnin, ta kuma shaida mini cewa.
Jiya da misalin ƙarfe 4 na yamma muka kama su wanda suka je suka shiga gidan Brigadier General Uwem Harold Udo Kwere retired a nan Apo Lokogoma. Sun shigo gidan sun so sata, sai suka kuma kashe shi. Wanda muka kama su ɗin sun yi jawabi cewa shugabansu shi ɗin ba mu same shi ba, ya gudu, shi ya kai su wurin nan su je su yi sata a wannan gidan.
Wani zai mamaki yadda matsalar tsaro take kaman ƙara lalacewa a Abuja, sai aga kaman matakan da kuke ɗauka har yanzu ba su taka kara sun karya ba.
Ba za a iya ce abubuwan da muke yi ba su taka kara sun karya ba, da mun in an duba ana ganin cewa kullum muna kama yaran nan. A cikin jihar Abuja nan, abinda muka gano cewa duk masu sace-sacen nan ba mai zaman cikin Abuja nan, shigowa suke yi su yi sace-sacen nan su sake fitowa. Duk yaran nan da suka kashe janaral nan ba wanda yake zama a cikin Abuja.
Mai magana da 'yan sandan ta kara da cewa daga bayanan da suka samu sun nuna cewa bayan shigar mutanen gidan mamacin, tsohon sojan ya yi yunkurin harbin su da bindiga, amma ɗaya daga cikinsu ya caka masa wuka a hannu, sai bindigar ta faɗi, sai shugabansu ya ɗauka ya harbe tsohon sojan. A halin yanzu dai rundunar ta ce ta samu wukar da ake zargin an yi amfani da ita da kuma wayar mamacin, yayin da bata kai ga gano zinare da bindigogi biyu da kuma kwamfutar komai da ruwanka da ake zargin mutanen sun sace ba. SP Josephine ta ce rundunar za ta baza komar neman shugaban barayin da sauran mutum ɗayan da suka gudu, sannan daga bisani bayan kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kuliya. Birnin na Abuja, inda fadar gwamnatin ƙasar take, ta fuskanci matsalolin tsaro musamman ma a garuruwa da unguwannin da ke wajen birnin. Sai dai sannan a hankali matsalar ta fara taɓa mazauna ƙwaryen birnin, inda a watan Mayun da ta gabata kafofin yada labarai na ƙasar suka ba da rahotannin kashe wani jami'i na hukumar tattara kuɗaɗen shiga na gwamnatin tarayya a unguwar Maitama. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni, yanzu kuwa za mu je ƙasar Ghana, inda sarkin gargajiya na birnin Accra ya ƙaddamar da aikin tsabtace muhalli a birnin da kewaye daga wani ɓangaren bukukuwan al'adun gargajiya na Homowo. Babban basaraken ya kuma ce dole ne a rufe duk shaguna da harkokin kasuwanci a ranar da za a fara aikin tsabtar, wato ranar 2 ga watan Yuli mai kamawa. Ga rahoton da wakilinmu na Ghana Fahad Adam ya aiko da shi.
Yayin da ake shirin kaiwa ƙololuwar bukukuwan al'adun gargajiya na Homowo na kabilar Ankarawa da ke birnin Accra, Ga Mance, babban sarkin Ankarawan, Sarki Taki Tekochuru na biyu, ya bayar da umarnin rufe dukkanin shaguna da cibiyoyin kasuwanci a ranar da za a gudanar da wani atisayen tsaftace muhalli ranar 2 ga watan Yulin wannan shekara kenan, a wani ɓangare na bukukuwan al'adun gargajiya na Homowo wanda ake gudanarwa shekara-shekara. Sannan kuma ya kira ga shugabannin kungiyoyi da masu faɗa aji da su mara wa atisayen baya domin ganin an cimma burin da ake buƙata. To ko yaya muhimmancin wannan umarni yake? Muhammadu Lawal Garbe shine sarkin zangon Tuta kuma shugaban sarakan zango ƙarƙashin masarautar Ankarawa ta Akumaje, ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Kasan sun yi shagulgula na Homowo, an shuka masara an kuma cire, wanda suka ƙare cirewa ranar 6 ga watan Jun. To yanzu abin da ya saura kuma za su yi su Ankarawa shine bukukuwa ne za su yi da jin daɗi da ababa da yawa a cikin birnin Ankara gaba ɗaya. Kaga kamar misalin ranar Asabar 6 ga watan Julai, mutanen Nunguwa su ne wayanda za su fara yin wayannan bukukuwa gaba ɗaya. Sannan 10 ga watan August 2024 gaba ɗaya ga mashin za ta ɗau harami gaba ɗaya. Sannan ranar Talata 20 ga watan August na 2024 mutanen Usu da La da Tashi da kuma sauran ko'ina a cikin birnin Ankara su kuma ranar za su yi nasu. To kan haka ne shi shugaban Ankarawa mai girma Gamance ya ce ya kamata a samu rana wanda yake za a tsaftace garin gaba ɗaya, saboda baƙi za su zo, turawa wanda za su zo ga irin al'adu irin nasu na Ankarawa. To muna goyon bayan wannan shawara nashi na shi Gamance, saboda ai tsaftace muhalli ma zai shafi kowa, za a ji daɗi, za a fito a yi gyare-gyare saboda irin shagulgulan nan za a yi.
Sarki, mun ji ƙarin wannan bayani, to wace shawara ce za ka bai wa al'umma musamman mazauna birnin Accra?
Muna goyon bayan wannan shawara da ya kawo na cewa 2 ga wata na Julai ɗin nan kowa ya kulle shagunansa, a yi share-share, abubuwan da ya kamata a cire duka a cire a gyara, saboda 6 ga wata za a fara. To shi yasa muna kira mu kuma cewa tunda muna ƙarƙashin su, to ya kamata mu bi wannan doka tun nan tare su muke zaune a cikin Ankara ɗin nan. Kuma ina ba da shawara cewa mu zauna lafiya, mu tafiyar da wannan doka.
Wannan atisaye na tsaftace muhalli na haɗin gwiwa ne tsakanin Majalisar Gargajiya ta Masarautar Ankarawa, wato Ga Traditional Council, da kuma sauran hukumomin gwamnati masu ruwa da tsaki, wanda za a gudanar a dukkan ƙananan hukumomi 25 da ke yankin babban birnin na Accra ranar 2 ga watan Yuli. A ƙarshe sarkin ya gargaɗi al'umma da kada su siyasantar da wannan lamari tare da yin kashedi ga dukkan masu karya doka, musamman wurin zubar da shara barkatai. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To daga batun tsaftar muhalli a Ghana za mu je Sudan. Shugabar asusun kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ta ce Sudan ce ƙasar da tafi kowace yawan yaran da suka rasa muhallansu a duniya. Catherine Russell ta kuma ce miliyoyin yaran na Sudan na fama da tamowa kuma kusan dukkaninsu ba sa zuwa makaranta. Shugabar ta UNICEF ta yi magana da wakiliyar BBC Barbara Plett Usher a lokacin da take kan hanyarta ta zuwa ƙasar da yaƙin basasa ya ɗaiɗaita fiye da shekara guda. Ga rahoton Barbara.
Catherine Russell ta yi tafiya zuwa ƙasar Sudan ne yayin da gargaɗin da ake akan yunwa ya ƙara ƙamari. Tsarin samar da abinci na ƙasar ya wargaje kuma ɓangarori biyu da ke faɗa da juna sun hana kai kayan agajin da ake matuƙar buƙata. Mrs. Russell ta ce matsalar za ta yi tasiri a kan yara, inda yara miliyan 9 ba sa samun isasshen abinci akai-akai, yayin da kusan miliyan 4 na fuskantar rashin abinci mai gina jiki.
We need to act now. It's just going to get worse. You can always eventually make progress on something, right?
Ta ce ya zama dole mu tashi tsaye mu ɗauki mataki, saboda halin da ake ciki zai ƙara yin muni. A duk koyaushe za a iya samun ci gaba akan duk wani abin da ake so. Babu wani abin da ya fi ƙarfin mu. Ko da yake lokaci ya ƙure ga yara ƙanana da jarirai da ke fama da yunwa da kuma tamowa. Shekara fiye da ɗaya ake gwabza faɗa tsakanin sojojin ƙasar da mayaƙan rundunar RSF. Ɓangarorin sun raba ƙasar zuwa gida biyu, tare da jefa ta cikin ibtila'in jin ƙai. Haka kuma wasu yara miliyan 5 sun rasa matsugunansu. Mrs. Russell ta ƙara da cewa kusan dukkanin yaran ƙasar ba sa zuwa makaranta, kuma suna fuskantar haɗarin faɗawa cikin al'ummar da ke tafe da watakila za su taka rawa ga rashin zaman lafiyar da ake fuskanta a ƙasarsu. Mrs. Russell dai za ta ƙarfafa muryarta ga kiraye-kirayen da ake akan buƙatar kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai ɓangarorin biyu sun yi watsi da kiran da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi musu a baya-bayan nan. Kuma ƙoƙarin da Amurka ke yi na sake farfaɗo da tattaunawar neman sulhu ya ci tura.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Barbara Plett Usher. To za mu sake komawa Najeriya. A jihar Kano an tsaurara matakan tsaro a dukkan fadojin jihar da sarakunan da ke rikici kan kujerar sarautar Kano suke. Yanzu 'yan sanda sun karɓe aikin tsaron babbar fada wadda a baya 'yan tauri suke tsaron sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Gwamnatin jihar ce dai ta gayyato 'yan tauri daga bangarori daban-daban na jihar ta Kano. Ga ƙarin bayanin da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi min game da batun tsaron fadar.
Aikinmu na 'yan sanda shi ne ba da tsaro, wanda kuma wannan tsaron kowanne guri, lungu da saƙo muke ba da wannan tsaron. Ko ina da kuka sani da a nan faɗin jihar Kano mun ba da tsaro, musamman yau ɗin nan a kotu, wato shari'a da ake yi, mun ba da tsaro. Sannan kuma duk wani wuri da ya kamata muna ci gaba da ba da tsaro. Aikinmu shine kare lafiya, rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Ba wai wani abu ne da aka yi daban ba, ko ina an zuba. In kina cikin jihar Kano ko mutum yana cikin jihar Kano zai ga cewa an ƙara inganta tsaro domin ganin cewa al'umma sun ci gaba da al'amuran su na yau da kullum ba tare da wani tunanin matsala ba. Kuma alhamdulillah, zuwa wannan lokaci da yake miki bayani, ina tabbatar miki da cewa kowa mun samu rahoto daga rahotannin da muke samu daga wakilanmu na lungu da sako da suke aiki a faɗin jihar Kano, kuma yana tafiya daidai, ba wani matsala.
Shin ko me yasa a baya ba ku kai jami'an tsaron ba?
A dama can akwai. Ai idan kana bibiya, duk wanda yake na ya san dama akwai.
Amma a kwanakin baya 'yan banga aka gani a ƙofar gidan sarki nan ƙofar kudu, yanzu kuma sai ga jami'an tsaro.
Dama can suna wurin, sai dai kuma mutum ne zai kalli wata manufa daban. Mu dai 'yan sanda ne, kuma aikin ba za mu ci gaba da tabbatar da tsaro da zaman lafiya.
To ina gaskiyar batun umarni kuke karɓa daga gwamnatin tarayya, ba kwa biyayya ga umarnin gwamnan jihar Kano?
Mu jami'an 'yan sanda ne, kuma aikin mu muke yi. Akwai mai girma kwamishinan 'yan sanda ya riga ya ba da jawabi akan wannan magana, ba ne da zan ta maimaitawa ba. Magana ake ta masarautu, abu ne da yana kotu, wanda yana hannun kotu, ba hannun 'yan sanda yake ba. Saboda haka mu dai za mu ci gaba da ganin cewa duk al'ummar da suke cikin jihar Kano kowa ya ci gaba da sabgoginsa na yau da kullum ba tare da wani tashin hankali ba. Ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai domin ganin cewa an ci gaba da haɗa ƙarfi da ƙarfe na zaman lafiya, na tabbatar da zaman lafiya, na tabbatar da cewa kowa na al'amuransu da na yau da kullum a cikin kwanciyar hankali.
To ana cewa an tura jami'an tsaro ne don su fidda Sarki Muhammadu Sanusi. Menene gaskiyar wannan batu?
A wurin ki na da kika faɗa ma, mu duk wanda muka ba duk jami'an tsaro da aka tura ko ina a jihar Kano, an tura su ne domin su tabbatar da tsaro, su tabbatar da zaman lafiya.
To ya za ku samar da ingantaccen tsaro a jihar Kano baki ɗaya, la'akari da yanayin da ake ciki yanzu? Za a iya cewa akwai jami'an ku a wannan gidan sarki da yake Nasarawa, sannan kuma akwai jami'an ku girke a gidan sarki da yake cikin gari.
Ya kamata mu ji hankalin al'umma da kowa da kowa. Duk abin da ya shafi tsaro, kada kuna tunanin cewa wai abu ne fa namu ne na iya jami'an 'yan sanda ko iya jami'an tsaro kawai. A'a, kowa yana da wanda zai taka na ganin cewa ya taimaki tsaro. Ita harka ta tsaro harka ce ta kowa da kowa.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Yanzu kuma ga labarin wasanni.
Tsaye muna tare da Umar Mika'il a ɗakinmu na gabatar da shirye-shirye domin bamu labaran abubuwan da ke wakana a duniyar wasanni kai tsaye. To Umar, na san dai yanzu ana can ana ta fafatawa a gasar cin kofin ƙasashen Turai ta ƙwallon ƙafa. Ko me ke faruwa?
To Zulaiha, sanda aiki. Yanzu haka wasanni da ake yin su guda biyu a ita wannan gasa ta ƙasashen Turai da ake kira Euro 2024, kuma ƙasashen da ke fafatawa su ne Croatia da kuma Italiya. Wannan wasa an tafi hutun rabin lokaci, yanzu haka babu ci. A wasan nan akwai wasa na biyu da ake yin sa tsakanin Albania da Sifaniya, kuma waɗannan wasanni ne na rukuni na biyu, Zulaiha. Kuma wannan sakamako da na faɗa, idan dai har aka tashi a haka, to ita ƙasar Croatia ta kama hanyar komawa gida kenan.
To ƙasashe nawa ne suka san makomarsu zuwa yanzu?
To zuwa yanzu, Zulaiha, akwai ƙasar Scotland da Poland waɗanda su ne aka tabbatar da cewa sun fita daga wannan gasa. Ita Scotland tana ta ƙarshe a rukuni na ɗaya da maki 1, sannan kuma an zuba mata ƙwallo 5 a raga. Sai kuma ƙasar Poland wadda tana ƙasar rukuni na huɗu ne, ba ta da maki ko ɗaya, sannan kuma an zira mata ƙwallo 3 a raga. Sai kuma ƙasashen da suka wuce zuwa zagaye na biyu zuwa yanzu su ne Jamus mai masaukin baƙi da ƙasar Portugal da Switzerland da kuma Spaniya.
Haka. To sauran labaran wasannin fa ya suke kasancewa?
To a sauran labarin wasanni kuma, Zulaiha, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa ta taya ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ƙasar Jamus, wato Kingsley Coman. Kuma ita Bayern ɗin ta sa wannan ɗan wasa ne a kasuwa bayan ya shekara 9 tare da ita wannan ƙungiya. Sannan idan na tsallaka kuma wasannin wato tennis, akwai shahararren ɗan wasan nan na Novak.